Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hafiz da kanin labaran duniya.
To Mahmud, shugaba Donald Trump zai sanya sabon harajin kashi 25 cikin 100 na kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashen Mexico da Canada. Gobarar daji ta lalata gidaje da dama tare da tilasta kwashe mutane a Japan. Haka kuma za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce 'yan tawayen gabashin Congo sun yi garkuwa da marasa lafiya akalla 130 daga asibiti.
To a cikin shirin har ila yau za ku ji cewa a yau Talata ne ake sa ran shugaban Amurka Donald Trump zai gabatar da jawabinsa na farko a gaban gamayyar majalisar dokokin ƙasar a wa'adin mulkinsa na biyu. To ko waɗanne batutuwa ake hasashen shugaban na Amurka zai taɓo?
Yaƙin Rasha da Ukraine na daga cikin batutuwan da ake hasashen za su fi ɗaukar hankali a jawabin na Trump. Kazalika, masu fashin baki na hasashen shugaba Trump zai yi magana akan hikimar da ke tattare da saka haraji akan wasu ƙasashe.
Muna kuma tafa da shirin Tsaka Mai Wuya, inda za mu kawo muku kashi na biyu na muhawara kan taron ƙasa da aka kammala a Jamhuriyar Nijar wanda ya shata taswirar makomar ƙasar. Kazalika muna tafa da nasihar Ramadan albarkacin watan azumin Ramadana da muke ciki. To amma fa duka waɗannan za su zo muku ne bayan mun kammala da shan labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniyar. Shugaba Donald Trump ya faɗa a ranar Litinin cewa zai sanya sabon haraji na kashi 25 cikin 100 daga tsakar daren yau kan kayayyakin da ake shigowa da su daga manyan abokanan kasuwancin Amurka biyu, ƙasashen Mexico da Canada, inda ya watsi da shaidar cewa ƙasashen makwabta sun daƙile ƙaura ba bisa ƙa'ida ba da kwararowar mugun ƙwayoyi zuwa cikin Amurka kamar yadda ya buƙata. Harajin, kun sani an kammala shirya su, Trump ya faɗa a fadar White House, za su fara aiki daga gobe. Dukkan manyan kasuwannin hannayen jarin Amurka uku sun faɗi sosai a kusan ƙarshen hada-hadar jiya yayin da Trump ya yi wannan sanarwa. Sakamakon ƙarin kuɗin fito na iya durƙusar da tattalin arzikin ƙasashen uku tare da yiwuwar rage buƙatar kayayyakin Amurka daga Mexico da Canada, wanda za su ƙara tsada ga masu saya da kasuwancin Amurka na kayayyaki da a zahiri ake jigilarsu zuwa Amurka. Kadawar iska tsaka-tsaki a jihohin South Carolina da North Carolina da ke Amurka na taimakawa jami'an kashe gobara wajen yaƙi da gobarar da ta yi sanadin kwashe mutane tare da yin barazana ga ɗaruruwan gidaje a ƙarshen makon da ya gabata. Ma'aikatan kashe gobara sun hana wata gobara a kusa da bakin tekun Myrtle Beach daga lalata duk wasu gidaje, duk da faifan bidiyo na shafukan sada zumunta da ya nuna sararin samaniya ya zama ja a cikin dare da kuma wutar da ke cinye itatuwa da ke kusa. Sai dai haɗarin bai ƙare ba a jiya Litinin. Jami'ai a duk faɗin jihar South Carolina sun hana kunna wuta a waje, ciki har da ƙona tarkace a bayan gida da wutar da ake kunnawa a sansanin daji. Sun shaidawa mazauna yankunan da su kira lambar kai agajin gaggawa ta 911 idan aka ga makwabta suna kunna wuta. A yammacin jihar North Carolina, ma'aikatan kashe gobara sun kona mai domin kashe wutar daji a gundumar Polk. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A wani labarin kuma, Japan na fama da gobarar daji da ta lalata gidaje da dama tare da tilastawa ɗaruruwan mazauna garin ficewa a wani birni da ke gabar tekun arewa maso gabashin ƙasar. Hukumar kashe gobara ta ce gobarar ta ƙone kusan hekta 2,100 na dajin Ofunato tun daga ranar Laraba da ta gabata. Yankunan arewa maso gabas sun fuskanci lokutan hunturu mafi tsanani tun 1946, lokacin da hukumar kula da yanayi ta Japan ta fara tattara bayanai. Sama da dakaru da ma'aikatan kashe gobara 2,000 ne aka tura daga sassan ƙasar.
To nan ba da jimawa ba za mu kawo muku karashin labaran duniyar, amma kafin nan bari mu fara daga nan Amurka. Inda a daren yau Talata ne ake sa ran shugaban Amurka Donald Trump zai gabatar da jawabi a gaban gamayyar majalisar dokokin ƙasar, inda ake sa ran zai taɓo batutuwan da suka shafi yaƙin Rasha da Ukraine da na Isra'ila da Hamas da kuma harajin da Amurka ke sakawa wasu ƙasashen duniya. Jawabin da zai zamanto shine na farko da Trump zai gabatar a wannan wa'adin mulkinsa na biyu. Ga Baba Yakubu Makeri da fassarar rahoton Veronica Balderas Iglesias.
Mr. Speaker, the President of the United States.
Kamar yadda ya yi a shekarar 2017, Shugaban Amurka Donald Trump zai gabatar da jawabi a gaban gamayyar majalisar dokokin ƙasar a yau Talata. Yaƙin Rasha da Ukraine na daga cikin batutuwan da ake hasashen za su fi ɗaukar hankali a jawabin na Trump, musamman kan yunkurin da gwamnatinsa ke yi na shiga tsakanin don ganin an kunna yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu.
Abin da nake so shine zaman lafiya, ba wai muna neman dalilin da zai sa a fanjama cikin yaƙin da za a kwashe shekaru 10 ana yi ba ne. Zaman lafiya muke buƙata.
Ana kuma hasashen shugaban na Amurka zai yi wa 'yan majalisar dokoki ƙarin haske dangane da matsayarsa kan yaƙin Isra'ila da Hamas a Gaza da kuma makomar yankin. Yayin wani taron manema labarai tare da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a ranar 4 ga watan Fabrairu, Trump ya ba da shawarar cewa Amurka za ta iya sauya fasalin yankin na Gaza, wanda zai iya komawa tamkar korama a yankin Gabas ta Tsakiya.
Idan Amurka ta mallaki wannan yankin, za ta gyara shi a kuma samar da dubban ayyukan yi ta yadda yankin zai zama abin sha'awa.
Kazalika, masu fashin baki na hasashen shugaba Trump zai yi magana akan hikimar da ke tattare da saka haraji akan wasu ƙasashe. Shannon Bow O'Brien farfesa ce a sashen nazarin ayyukan gwamnati a Jami'ar Texas da ke Austin.
I believe in his view, he believes that if he imposes tariffs,
Na yarda da ra'ayinsa. Trump ya yi amana cewa idan ya saka harajin, farashin kayayyaki zai tashi, wanda hakan zai tilasta wa kamfanoni su dawo Amurka da ayyukansu don su kauce wannan haraji.
Back to the United States to avoid those tariffs.
Baya ga haka, shugaba Trump zai kare sukar da ake yi wa gwamnatinsa kan matakin da take ɗauka na rage kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa don a daina barnan kuɗaɗe da daƙile ayyukan masu zamba, sannan kuma ya rage yawan ma'aikatan tarayya.
I think he's going to talk about it as a cost saving
Ina ga zai ce wannan mataki zai taimaka wajen rage kuɗaɗen da ake kashewa. Ina ga zai kuma yi magana akan mahimmancin wannan batu.
I believe he's going to talk about how great of a thing it is.
Kamar yadda al'ada ta tanada a duk lokacin da shugaban ƙasa ya yi jawabi a gaban gamayyar majalisar dokokin ƙasa, akan ba ɓangaren 'yan adawa dama su ma su mayar da martani. Kuma 'yan Democrat sun zaɓi Sanata Elissa Slotkin, wacce tsohuwar mai fashin baki ce a hukumar leƙen asiri ta CIA, ta zama musu kakaki. O'Brien na ganin Amurkawa za su bibiyi jawabin da Slotkin za ta yi da kuma cikakken jawabin na Trump ta yanar gizo da sauran kafafen sada zumunta a daren Talata, ko kuma su karanta bitar abin da ya faru a washe garin ranar.
A gaida Baba Yakubu Makeri da fassarar rahoton Veronica Balderas Iglesias. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi a ranar Litinin cewa matakin da Isra'ila ta ɗauka na daina ba da izinin shigar da duk wani agajin jin ƙai banda ruwa a Zirin Gaza zai haifar da mummunan sakamako cikin gaggawa ga yara da iyalai waɗanda ke fafutukar tsira daga da rayukansu. Eduardo Beigbeder, daraktan UNICEF na yankin Gabas ta Tsakiya da Arewacin Afirka, ya ce ana shigar da kayan agajin jin kai da aka sanar a jiya za su yi matuƙar yin illa ga ayyukan ceton rai ga fararen hula. Yana da matuƙar muhimmanci cewa shirin tsagaita wuta, muhimmiyar hanya ce ta ceto rayuwar yara, ta ci gaba da yin aiki, kuma a ba da damar shigar da kayan agaji ba tare da cikas ba, ta yadda za mu ci gaba da bunƙasa ayyukan jin ƙai. Kashin farko na yarjejeniyar tsagaita wuta ya ƙare a ranar Asabar da ta gabata, kuma Isra'ila da Amurka sun bayyana ƙungiyar Hamas a matsayin 'yar ta'adda, sun yi ta sa'insa kan yadda kashi na biyu zai kasance. Majalisar Ɗinkin Duniya ta faɗa a ranar Litinin cewa ƙungiyar 'yan tawayen M23 da suka ƙaddamar da farmaki a gabashin Congo sun yi garkuwa da akalla marasa lafiya 130 da kuma mutane da suka jikkata daga wasu asibiti biyu a birnin Goma a makon da ya gabata. Mayaƙan na M23 sun kai farmaki a asibitin CBCA Ndosho da asibitin Heal Africa a daren ranar 28 ga watan Fabrairu da ya gabata, inda suka ɗauki majinyata 111 da wasu 15, kamar yadda kakakin ofishin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya, Ravina Shamdasani, ta faɗa a cikin wata sanarwa da ta fitar.
Ana kyautata zaton cewa mutanen da aka sace sojojin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ne ko kuma wasu mayaƙan sa kai masu goyon bayan gwamnati da ake kira Wazalendo. Abin takaici ne matuƙa yadda ƙungiyar M23 ke kwashe majinyata daga gadajen asibiti a wani samame tare da tsare su a wurare da ba a bayyana ba, an ji Shamdasani, inda ta yi kira da a gaggauta sakin su. Masu magana da yawun ƙungiyar ta M23, Willy Ngoma da Lawrence Nyako Kingston, ba su amsa buƙatar yin magana nan take ba.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu agogo a nan birnin na Washington DC na cewa ƙarfe 12 na dare ne da minti 11, 6 kenan na safe da minti 11 a Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. 5 na safe da minti 11 agogon Ghana. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49, 60 da kuma kilohertz 1530 a matsakaicin zango. A jamhuriyar Nijar za a iya samun matashar mu ta VOA Africa kan mita 102.5. Kazalika ko da yaushe za a iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com, domin samun labarai da dumudumin su. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Dalilin da ya sanya masu sojojin karan kansu suka zo suka ɗauki suka juyin mulki domin kifar da waccan gwamnatin hambarariya ta Bazoum Muhammad shi mutunci na ƙasa babu shi.
Wane ne ya kawo sojawan ƙetare a jamhuriyar Nijar? Wa ya sa hannun sojawa wa'annan suka zo? Yana nan yana da rai ko bai da rai ko Bazoum ne?
Jama'a, muna fata kuna nan kalau kamar da muke a nan Washington DC. Sannan ku da zuwa ga sabon shirin Tsaka Mai Wuya. Babban taron ƙasa da aka kammala a cikin watan da ya gabata na Fabrairu a Yamai na jamhuriyar Niger ya ba da shawarwari da dama wanda suka hada da cewa a rosa dukkan jam'iyyun siyasa na ƙasar na fararen hula, sai a bar 'yan kalilan. Sannan kuma ya ba da shawarar a bar sojoji su yi mulki na riƙon ƙwarya har na shekaru 5, wanda ana iya maimaita shi idan buƙatar haka ta taso. Ha kuma taron ya ba da shawarar a ƙara shi madugun juyin mulkin shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Abdulrahman Tchiani, ƙarin girma na soja, a maida shi babban janaral mai taurari har guda biyar akan kafaɗarsa. To amma kafin taron da kuma bayan taron akwai wasu tambayoyi da har yanzu ba a daina jin su a wurin mutanen jamhuriyar Nijar ba, kuma ba su kaɗai ba ma, a wasu da ke makwabtaka da Nijar ɗin da ma masu sha'awar harkokin da ke faruwa a cikin Nijar ɗin. Wasu daga cikin wannan tambayoyin sun haɗa da shin me yasa Tchiani ya yi wa Bazoum juyin mulki ne? Sannan ba da bayan taron aka zo ana tambayar idan dai har an ci shi wannan riƙon ƙwarya na shekaru 5 ana iya maimaita shi, to shi za a yi zaɓe a jamhuriyar Nijar kenan. Wannan na daga cikin abubuwan da za mu taɓa a shirinmu na yau a ci gaba da muhawarar da muke kawo muku, wacce wakilinmu na can Yamai ɗin Sule Barma ya shirya tsakanin Salisu Ibrahim da Siraju Isa.
Dalilin da ya sanya masu sojojin karan kansu suka zo suka ɗauki suka juyin mulki domin kifar da waccan gwamnatin hambarariya ta Bazoum Muhammad shi mutunci na ƙasa babu shi. Yaya ne za a ce shugaban ƙasa, 'yan sojoji suna waɗi tashi wajen ganin cewa sun kama 'yan ta'adda, sun ba da dama ƙasa ta zama lafiya, amma a ce shugaba shi zai riƙa sakin 'yan ta'adda bayan da sojoji sun je sun yi kokowa da su, sun yaƙi, sun kama su? Kuma lokacin da zai saki sai ma ya kawo su a fada shugaban ƙasa, ya tattauna da su, ya ba su abin da zai iya ba su, sannan ya sake su. A wannan lokacin ƙasar mu mamaye take da sojoji na mulkin mallaka na Horanshi, na Amurka, na Italiya, na Jamus, baki ɗayansu sojojin da sai da suka kore su suka kawo martaba da mutunci ta ƙasa shekara guda da ɗan kai da juyin mulki. Yau Horanshi ta waɗa cikin duhu sakamakon rashin samun iraniyo inda da ake ganin cewa bai da amfani. Yaya ne kuke ganin shugaban da aka zaɓa ya fito ya ce sojojin mu ba su iya kare ƙasa, dole sai mun ɗauko hayar sojojin ƙasashen waje? Ƙasa ta waɗa cikin hannun 'yan ta'adda.
Tun daga shugabannin har zuwa waɗanda suke kawo hari suna kashe jami'an tsaro da farar mu, ta yaya ne ba za a ɗauki mataki akan hakan ba?
Yawa, Salisu, bari mu ji martani daga Siraji Isa dangane da dalilan da suka sa ma ainihi soja suka yi juyin mulki, wanda kuma a halin yanzu kamar idan aka fuskanci abubuwan shawarwarin da taron ya tsayar na nunin cewa kamar rashin gudanar da mulki na gari daga 'yan siyasa a zamanin su ne mafarin shirya wannan taro, kuma aka tsayar da shawarwarin da ake ganin idan an yi amfani da su a ƙasa za ta fita daga mawuyacin halin da farar hula suka tsunduma ta.
Alhaji Suleiman, duka mulki da aka yi Nijar gaba ɗaya tare da wa'annan sojawa da wa'anda suka yi juyin mulki sannan suke ci gaba da awon gaba da shi Bazoum din. Yau wa'annan mutane tare da su aka yi mulki, dukkan abun da ake iya a faɗi bisa ga ɗan siyasa ana faɗi bisa gare su. Su suka ɗarme musu gindi, su suka riƙe musu yaggiyar su yi abin da suke so 'yan siyasa. Na uku, abin da mutane ba su son su faɗi ko ba su son su gane, sun gane suna su bi hanya ta gaskiya, shine yau an hudda ma Bazoum rigar kariya, a faɗi abin da ake tuhumar shi, a faɗi a zo a mishi shari'a. Sannan kuma wane ne ya kawo sojawan ƙetare a jamhuriyar Nijar? Wa ya sa hannu sojawan wa'annan suka zo? Yana nan yana da rai ko bai da rai? Ko Bazoum ne? In Bazoum ne, a mashi shari'a. To kenan kaga idan ka yi la'akari da cewa dukkan abin da ake faɗi da abin da masu wa'annan sojawa suka hutu suka faɗi, dukkan babu zance na gaskiya guda wanda ke nuna cewa eh, haka nan ne, sun zo ne bisa ga ra'ayin kansu, sannan kuma bisa ga su kare manufofinsu na kansu, amma ba bisa ga kare ƙasa ba.
Baka gamsu da hujjojin da aka bayar ba?
Kuma idan mutum yana ina zuwa, in ka ɗauka ai lokacin da shi Tchiani sanarwa ta farko da ya yi, magana ta farko da ya yi, a dibi sanarwar mi ya ce, ya gode ma nasaru ko bai gode musu ba? Ya nuna irin jan ƙoƙarin da su nasaru suka kawo ko bai nuna musu ba? Ai daga baya ne duk aka sake salo, aka shiga cikin wata rawa. Kenan babu ni na ta yi taro na farko na tafi, kuma na ji abin da aka ce. Sannan kuma hamma me ake cewa drapo na wata ƙasa da dabban saboda sunan da aka ce kan ma a kawo ta a cikin wani jerin gwano da za a yi. Kenan idan ka ɗauka, alhamdulillah, mu abin da muke fata shine ya kasance dukkan wa'annan sanarwowi, ko in ce dukkan wa'annan mambobi da wa'annan ƙungiyoyi da ma sauransu da suka yi a wannan taro, duka ya kasance ya tabbata. Waɗanda suka kashe bare sojawan, waɗanda akwai ma wanda tare da shi yau kuma yana nan tare da sojawan. Kenan dukkan wasu abubuwa da sojawa da aka bi, ai sojawa waɗanda suke yunkurin yin juyin mulki, waɗanda aka kama, wa yasa aka kama su? A cikin mulkin wa aka kama su? Kuma yanzu shari'a ta ce a sake su, dan me ba a sake su ba? Kenan idan ka ɗauka baba ke da dukiyoyin al'umma, yau abin da ake a cikin wata 19, hakika da za a fito ma 'yan Nijar irin ta'asa da cin amana ɗan Nijar ya riga ya hada ya aza hannu yana. Idan ka ɗauka mai kaɗai miliyon guda, ba gangan miliyon guda ake kai wadda take shiga a cikin babban bato na Cotonou ya je abin. Yau idan ka ɗauka su sojawan suna da kashi 24, ina aka sashi? Naji zinariya an bar kai ta Faranshi, uranium an bar kai ta Faranshi, na aka sa ta? Yan Nijar na kuka, suna cikin fatara da yunwa da tsadar rayuwa kullum kuka ne. Wa aka ba?
Salisu, a yadda aka baiwa sojoji dama ko kuma aka shawarce su su ci gaba da jan ragama har tsawon shekaru 5, wanda kuma za a iya sabuntawa idan a hali ya ba da. Kamar alama ce da ke nunin an kare da demokradiyya a Nijar kenan, babu zancen zaɓuka a nan gaba.
To, ba a cewa babu maganar demokarasi. Ya kamata mutane da kansu, ai demokarasi menene demokarasi? Demokarasi ita ce ake yi a yanzu Nijar. Tunda menene demokarasi? Ai shine mulkin 'yan ƙasa da ake yi da yawun 'yan ƙasa domin 'yan ƙasa ko? To daga 26 na watan Jiye na shekarar da ta gabata na 23, ai dukkan abin da kudurrukan da sojoji suke ɗauka a Ƙarƙashin burin 'yan ƙasa ne suke ɗaukar su.
2023.
Kenan in dai iko ana yin shi ne domin 'yan ƙasa, domin shaye buƙatar kukan 'yan ƙasa, to in shi ne demokarasi, ai ita ce muke ciki yanzu. Tunda ba confusion inda mutane suke yi shine demokarasi in dai ba irin waccan ba copier-coller wanda aka ɗauko da ƙasa horon shi, in ba irin ta bace ake yi a Nijar, kenan mutane su a wurin ba demokarasi ake ba. Alhali kuma demokarasi ta sha bamban daga ƙasa zuwa ƙasa, daga al'umma zuwa al'umma, daga lokaci ma zuwa lokaci. Tunda baya yiwuwa a ce abinda mutane suke gani an yi tak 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 a horon shi ko Amurka shine za a yi a Nijar sannan ne muke cikin demokarasi. Mu mun ɗauka cewa a yanzu ne muke cikin demokarasi, kuma demokarasi ta hakika ta gaskiya, domin ita ce ta ba da dama ga waɗannan bayan Allah da suka zo ai kowa saurari shugaban ƙasa. A wani jawabi da ya yi cewa ba za su taɓa wuce shekara 3 ba, saboda ba zaɓen su aka yi ba, ba da yawun al'umma suka zo ba. Amma yanzu da yake al'umma ce ta zo ta zamna, tun da taron da aka yi, abin da ya kamata mutane su gane shi ne, kamun a kawo wanga mataki na yin shi a gwamnatin tarayya, sai da aka yi shi a gundumomi, aka yi shi a jihohi, sannan ne aka cicciba shi ya kawo a mataki na nan ko gwamnatin sama, wanda ita ce a yanzu aka yi da aka yi da abin da aka tsaida a gundumomi da abin da aka tsaida a jihohi, kuma aka zo 'yan ƙasa baki ɗayansu gwargwadon dukkan gudunmuwar da rukunin kowane rukuni na al'umma ya kawo, yake ganin cewa ganin irin wahalar da ƙasar mu ta sha a lokacin baya, inda gaske ne ake ana so a samu sabuwar Nijar, Nijar sabuwa a ƙarƙashin wani tubalin da zai ba da dama nan gaba.